Godiya sun tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsari da Allah daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar ba wanda ya sai batar da shi, wanda ya bata ba wanda ya sai shiryar da shi in ba Allah ba. Allah ka shirye da mu. Ina shaidawa lallai babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya a rububiyarsa da uluhiyarsa da sunayensa da sifofinsa. Ina shaidawa lallai Annabi Muhammadu bawansa ne ko manzansa ne. Bayan haka, ya ‘yan uwa musulmi, lallai mu sani mafi gaskiyan zance shine littafin Allah, Alƙur'ani mai girma. Mafi alkhairin shiriya ita ce shiriyar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafi girman wato sharri na al'amura su ne fararrun al'amura, kuma dukkan fararren abu a cikin addini sunansa bid'a, kuma dukkan bid'a ɓata ce, kuma dukkan wata ɓata mai ita ɓatan nan wuta za ta kai shi, Allah ya tsare. Bayan haka, ya ‘yan uwa musulmi, hauhawar farashi wani bala'i ne da ya baibaye wannan al'umma tamu, ko mu ce duk duniya. Ko mu sani ba wani abu da ke auka ma mutane na bala'i da musiba face abin da hannayensu suke tsuruta, face abin da hannunsu ke aikatawa. Shi yasa Allah ya ce, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Duk abin da ya same ka mummuna wanda baka so, to daga kai karan kanka ne, kai ka jawo ma kanka. Komai yakan sami sabubba. Saboda haka, ya ‘yan uwa, wannan cuta da ta baibaye al'umma ta tsada da hauhawar farashi na abubuwan masarufi da kayan amfani, ba makawa a kalle ta a mahanga ta shari'a ta musulunci. Domin irin wannan al'amari mai haɗari, idan har ba a hange shi a mahanga ta musulunci ba, ba ya ƙoƙarin yadda za a magance shi ba, to musibar za ta kai ga wani yanayi mummuna wanda bai da daɗi. Sakamakonsa zai haifar da yaɗuwar talauci a cikin society na al'umma, zai haifar da yaɗuwar cututtuka, domin cuta ta kama mai cuta, magani ya yi tsada, ba zai iya saye ba. Hakanan zai iya haifar da wato ainihin abin da ake kira da batsala, zaman banza a cikin al'umma, babu aikin yi. Zai haifar da yawan sace-sace da ijirami, barna iri-iri a ban ƙasa, da yawan wanda za a yi ta cutar da su ta saboda sababin wannan hauhawar farashi, da yawaitan fakirai marasa abin yi. Sannan da in aka ɗauka yadda ake raba al'umma hawa ɗaya, hawa biyu, hawa uku, hawa na can sama masu kuɗi kenan, agniya, na can ƙasa fakirai, ‘yan tsaka-tsaki wanda ba a kiransu mawadata, ba a kiransu talakawa. To na tsakiyan su suka fi yawa, su ne suka fi yawa a cikin al'umma, musamman irin tamu. To wannan ‘yan tsakiyan za su yi ta gangarowa zuwa ɗabaka ta ƙasa ta fakirai. Fakirai su aka ce a taimaka ma, a ba su zakka, a tallafa masu, a ji tausansu. Haka Allah ya tsara tsarin shi. Wasu ya yalwata masu, wasu ya ba su tsaka-tsaki, wasu kuma ya ƙuntata, ya zama rayuwarsu a ƙuntace take. To wannan yanayin na hauhawar farashi, idan wasu suna jin daɗin shi saboda ko su suke sayarwa, to wallahi zai haifar da wannan 'yan tsaka-tsakin su yi ta gangarowa, na ƙasan fakiran suna ƙara yaɗuwa cikin al'umma. Allah ya tsare mu. Ya ‘yan uwa, wannan guguwa ta tsadar kayan amfani, kayan masarufi, lallai ta fa share da yawa daga cikin kasuwanni na wannan ƙasa tamu. Za ka ga mai kaya ya je ya kasa, yamma ta yi, me ya sayar? In ka tambaye shi, cinikin da yake ba shi ya yi ba, ba masayan ne babu ba, abin da za su saya ɗin ne babu, saboda abin ya yi tsada. Wanda za shi ya sayo buhun shinkafa, sai dai ya sayo wasu kwanuka ya haƙura. Wanda za shi ya sai buhun siga, sai dai ya sai ɗan abin da ya sauƙaƙa. In an zo siga yadda ake sa ta dole a rage.
Wannan yanayi su kansu 'yan kasuwar ba daɗin shi suke ji ba. Hauhawar farashin nan na kayan amfani, kayan abinci da kayan mahaɗin abincin da na tufafi da makamantansu ya ɗaukaka ɗaukakan mummunan ɗaukaka. Farashin ya wuce ƙima, babu shakka ya 'yan uwa. Irin wannan al'amari na hauhawar farashi, idan har ba a yi ƙoƙari aka kalle shi da idon basira ba, aka bi hanyoyin da za a magance shi, to lallai zai sabbaba da yawa ɗaiɗaikun masu sayarwa, masu saye su kasa saye. Hakanan su ma masu kayan su kasa su kwashe ba mai saye, domin zai sababar da kasuwanci gaba ɗaya ya ƙasa tsakanin masu sayen da masu sayarwa. Wannan kuma abin da zai haifar shine gaba ɗaya tattalin arziki ya daɗa durƙushewa. Sannan in ko tattalin arziki na ƙasa ya durƙushe, to lallai cututtuka na babu da yanayi mara daɗi zai yawaita, domin ita dukiya da ita ake gudanar da rayuwa. Ya ‘yan uwa, mu sani Allah Maɗaukaki ya ba mu labari cewa ba wata musiba da take samun mu sai da sababin abin da hannayenmu suke jawowa, sai da abin da hannayenmu suke aikatawa. Saboda haka idan har mun yi laifi da kanmu mu muka yi laifin, to ta hanyar tuba za a yaye mana wancan damuwar tamu, ta hanyar bincike akan me sababin hauhawar farashin nan, me ya kawo wannan yanayin, a gane sababi, a bi a magance wannan abin da ya jawo ɗin, shine hanya mafita. Ya jama'a, ba abin da ya gagari Allah. Lokacin da aka shiga yanayi na firgici da rashin kwanciyar hankali, mutane sun takaita abubuwa da yawa, hatta ka fita ka tafi yawo in ba ya zama dole ba sai ka takaita a gida, ka tafi wani wuri in ba tilas ba, haka har Allah ya kawo sauƙi. To shi ma wannan yanayin yana buƙatar lallai mu tsaya mu kalla me sababba. Lallai mu yadda Allah baya aukar da wani abu sai da sababi. In ko ya aukar da sababin, to mu bincike sababin. In mu ne sababin, to lallai mu gyara yanayi na globalization, yanayi na mai da duniya ta zama kamar gida ɗaya, yana cin abin da yake da ruwa da tsaki wanda ya sabbaba al'amura yau duk suka taɓarɓare. Akwai amfanin shi kuma akwai sharrinsa. Yanzu za a kewayo da kaya na China ta hanyar ruwa a kawo shi Najeriya, kai in kaya a Najeriya a tattara a ban maka naka a sai nasu, don nasin ya fi sauƙi, wataƙila ya fi naka kyau. Ka ce eh an ci gaba domin kayan ya zo maka, to amma rashin kai kuma ka kasa yin naka, ka ci gajiyan naka, shi ma akwai nashi sharrin. Wannan yanayi na mai da duniya ta zama alƙarya ɗaya ya sabbaba wajen hauhawar farashi, ya sabbaba wajen manya-manyan masana'antu da muke da su a yau babu su. Ka duba ka ga rashin su, ka ɗauki kawai kamfani na tufafi da a nan garin Kano, textile da ake da su nawa ne, ka haɗa da Kaduna, tufafin da ake kusan duk a nan ake saƙa shi. Ba wai a saƙa kawai don amfanin 'yan Najeriya ba, har ma a fitar zuwa wasu ƙasashen. Kamfanoni na saƙa kenan a matsayin misali in muka ɗauka da a saƙa mu sa sannan mu fitar waje. Wannan rashin su yau in ka kalli ina Sharaɗa take, ina Bamfai, ina Gunduwawa, wannan manya-manyan injinonin da za ka ji suna ta rugugi in ka gitta, ga kamfanin fulawa, ga kamfanin tufafi, kamfanin takalma, kamfanin waye, kamfanin fata, duk kamfanin bargo, komai ga sunan. Ma'aikata dubu su fita dubu su shigo, wancan batch na safe, na rana, na dare, haka ake yi. Da waɗannan suna aiki, matasan nan da suke ta zama a zaune za su rasa abin yi. To yau duk gaba ɗaya an rufe su, ma'aikatan babu, aikin babu, ƙwararru da ake da su yau ina suke? Duk wannan masu yin su sun koma zama babu abin yi. To ka bani labari ɗan uwa, me sababin wannan? Ka iya cewa rashin wutan NEPA, dan sai da ita ce za a yi inji, za a tada shi ya aiki, to babu.
In ko NEPA ce, dan me yasa ba za a gyara ba? A ce wajen tiriliyan 3 ya ɓata akan gyaran NEPA, ba a gyara NEPAn ba. Dan me yasa zai ɓata? Tunda NEPA ta zama tilas duk wani mai rayuwa a yau, muddin wata rayuwa tana da alaƙa da ai wani abu, to tana da alaƙa da wutan NEPA. Dole za ka buɗe kwamfuta kana buƙatar caji, za ka yi wani bincike yana buƙatar caji, za ka yi waye ne sai da wutan nan. To me yasa ba za mu gano matsalar? Yau mai girma Buhari daga hawan shi kafin ya sauka ko wutan NEPA ya gyara ta zama standard, za a sami kamfanonin nan namu su dawo a ci gaba da ayyuka yadda ake da, a toshe wancan mutanen China ɗin su je can su yi nasu, mu yi namu, mu ci namu da kanmu. To wallahi za a sami gyara. Matasanmu da yawa da suke zaune babu aikin yi, suna so su yi aure, auren ba zai yiwu ba, don ba za ka kawo ‘yan wani ka aje, kai ma ba abin da za ka ci balle ka bata. Kuma matashi bai samu ya aure ba, duk tashin hankalin duniya yana tattare da wannan matashin. Ba wata fira arziki da za ka yi da shi ya fahimce ka ba, don hankalin shi bai kwanta ba, bai aure ba, bai sami abin yi ba. Wannan dole ne mu kalli wannan matsala ɗin. Wannan hauhawar farashi, ‘yan uwa, lallai yana da tarihi, ba wai yau ya faru ba, ba yau aka fara shi ba. Wani mai littafi Annujumu Zahira, a littafin shi, littafi ne na tarihi, yake cewa zamanin ƙarshen daula ta Abbasiyya an taɓa samun hauhawar farashi a ƙasar Bagadaza, wato Iraki kenan a yau. Yau lokacin tsadar kayan masarufi ya kai inda ya kai, aka rasa saboda bala'in yanayin rasa kayan, har sai da ta kai mutanen lokacin suna cin mushe, suna cin kashi irin na dabba. Har wa yau suka ma riƙa mutuwa akan hanya, mutum ya tafi ba abinci, yunwa ta kama shi ta kai har ya rasa ran shi. Kai a lokacin cin kare haramun ne, sai da ya kai wasu na cin kare, mutane da yawa suka mutu a wannan lokaci. A Masar an taɓa irin wannan tsadar farashi ɗin. Ya jama'a, waɗannan abubuwa in sun faru a wancan zamani, sai mu yawaya mu gaya suka magance wannan matsala ɗin. Shi yasa sai mu dawo mu waiwaya mu ga meye gudunmowar ɗan kasuwa musulmi idan irin wannan matsalar ta faru. Yana da wata gudunmuwa da zai bayar? Lallai in muka kalla yadda matsayin musulunci yake dangane da kasuwanci da 'yan kasuwa a zamanin magabata, zai bayyana a gare mu cewa 'yan kasuwa musulmai suna da gudunmuwa babba da suke bayarwa wajen warware matsaloli irin wannan sun faru. Na farko, musulmi, ɗabi'ar musulmi an san su da san alkhairi a dukkan al'amuransu. Musulmi ruhi na ya ji alheri a ransa, ya yi ma wani alheri, wannan asasi ne a cikin tsari na musulunci. Saboda me? Dukkan musulmi mai imani yana da ainihin ƙin ya ji cewa don buƙatar shi da ribar da zai ci wani kuma ya auka cikin damuwa da matsi. Don musulmi na gari baya ƙaunar wannan. Saboda haka ɗan kasuwa musulmi yakan yi ƙoƙari ya yi ado da ɗabi'a ta kyakkyawan niyya. Idan niyyarka alkhairi ne, kana kasuwanci, musulmi suka shiga cikin irin wannan bala'i ɗin da musibar, to kai sai a sami tausayi ta ɓangaren ka, ta yadda za ka yi ƙoƙari ka samar da kaya mai kyau kuma mai sauƙin al'amari, wato mai sauƙin farashi. ‘Yan kasuwanmu musulmi kamata ya ce suna mitin, suna tattaunawa, tsadan nan ta dame su, ya za mu, wani hanyoyi za mu bi? A yi mitin da ‘yan kasuwa da gwamnati da wanda abin ya shafa, ya za a yi, wani hanyoyi za mu bi mu ga mun sauƙaƙe yanayin nan da ake ciki na tsadar kayan masarufi. Wannan haka ya kamata, domin mai shi musulmi kullum so ake ya zama mai amana, mai aminci, mai son alkhairi ga al'ummarsa, ya zama ya nisanci cin dukiyar mutane da ɓarna. A yau mutane na cikin damuwa da matsi, kai a ce kana ta cin wata ƙazamar riba, ya kamata kai ma ka ji tausayi, dan bai halatta ka ci dukiyar mutane da ɓanna ba. In ka ce riba ce, lallai riba halacci, amma lokacin da cin ribar kake cin ta ƙazama, wasu kuma suna cin bala'in wahala, To kai ma bai kamata ka ji daɗin wannan ribar taka ba. Shi yasa malamai magabata, kai tun ma daga kan sahabbai, suka ce wajibi 'yan kasuwa su san wato hukuncin kasuwanci kan su fara shi. Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, abin da yake cewa kada wani ya yadda ya kasuwanci a kasuwarmu, ya saya ko ya sayar, sai ya karanci addini, ya san fiƙihu. Haka yake cewa la yabi fi suqina illa man qad tafaqqaha fi din. Kada wani ya yadda ya sayar ya zama ɗan kasuwa a kasuwarmu sai ya yi fiƙihu a cikin addini. To ‘yan kasuwarmu nawa ne? Ba muna cewa ba malamai cikinsu ba, lallai akwai manya-manyan malamai mahaddata ƙur'ani, masana fiƙihu. To in ka sani, kai aiki da ilimin. Wanda ba su sani ba su tashi su karatu, domin ta hanyar karatu ne za a gane daidai kuma za a gane abin da ba daidai ba. Hakanan har wa yau ya kamata 'yan kasuwa su zama masu rangwame, masu tausayi wajen sayansu da sayarwa. Haka annabi yake cewa rahimallahu rajulan samhan idza ba'a wa idza ishtara wa idza iqtada. Annabi ke cewa Allah ya ji kan mutumin nan mai jin mai rangwame idan zai sayar ko kuma idan zai saya. Sadda zai sayar ya sauƙi, sadda shi ma zai saya ya sauƙi. Ya ake sauƙi? Idan ni zan sayar, ka in matsa yadda wanda zai saya ba zai ci ba, ko wanda zai amfani da abin matsa mai. Wannan shine zan sayar. Ni ma in zan saya haka nan, kar in matsa ma mai kayan in hana shi riba, in saya yadda zai sami wani abu. Wannan haka annabi ya ce Allah ya ji kan irin wannan ɗan kasuwan. To dan Allah, ko addu'ar mutum na gari ba ka san ta balle addu'ar manzo sallallahu alaihi wasallam. Madalla, ya ce Allah ya ji kan alƙalin da shi ma in zai yi alƙalanci zai yi shi cikin rangwame. Har wa yau ‘yan uwa, daga cikin hanyoyi da za su sauƙaƙa shine wato abin da ake ce ma kyauta da sadaka da bayarwa lokacin da aka shiga irin wannan yanayi ɗin. Mun taɓa kawowa a wannan mumbarin wata shekara zamanin wato Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, aka sami fari, aka sami wato wani irin yanayi na rashin ruwan sama. Usman ɗan Affan, Allah ya ƙara masa yarda, babban ɗan kasuwa abin koyi wurin 'yan kasuwa na gari, lokacin ya aika ayarinsa ya zo da kayan abinci iri-iri zuwa garin Madina. Aka ce lokacin da raƙumi ake kawo kaya, raƙumi wajen 1000 suka ɗauko kayan. Kamar yau masu kawo kaya a ce kana da tirela ko kwantena kaza za ta shigo. To irin wannan lokacin Usmanu kayansa suka taho a daidai lokacin 'yan kasuwa suka wayi gari, suka fita suka tafi wurin shi, yake tambaye su me kuke so? Suka ce mun ji kayan nan naka wajen raƙumi 1000 sun taho da kayan abinci burran wata aman, ka sayar mana don mu saya mu yalwata ma mu ma mutanen Madina. Ba suna nufin su saya su ma su tsadar ba, sahabbai ne. A'a, kayan ya zo, ka raba mana mu saya mu baka ribarka, mu ma mu yalwata masu. Yake cewa a daidai lokacin ya ce da su to ku shigo mu zauna mu yi mitin a tattauna nawa za ku saya. Suka shiga wurin shi aka fara ciniki. Ya ce nawa za ku ban riba akan kayan nan nawa? Suka ce duk kaya mai 10 za mu baka 12. Riban nawa kenan? Riba biyu. Kamar ka ce naira 10 za mu baka naira 12, ko 10,000 za mu baka 12,000. Ya ce albarka. Suka ce za mu baka 14 albarka za mu baka. Suka yi ta ƙari na albarka. Ƙarshen dai tika tik sai ya ce bari in gaya maku, fa ashhadukum ma'asharat tujjar annaha sadaqatun ala fuqara'il Madina. Wannan kaya da ya taho duka gaba ɗaya ina shaida maku, ina tabbatar maku, na miƙa ma shugaba khalifa ya raba ma talakawa fakire na mutanen Madina. Baya buƙatar uwar kuɗin balle riba. Irin wannan mai wannan, dan Allah imanin wannan ya kai imani ko bai kai ba? Yau ana cikin yanayin nan, 'yan kasuwanmu manya su haɗu su yi mitin, yanayin nan da muke ciki, aƙalla ma kayanmu mu sayar da sauƙi, riba in za mu ci mu ci kaɗan, kai in ma mu haƙura da riba uwar kuɗinmu ta dawo, Mu ga yadda za mu magance, mu sau mu ɗan sarara ma talakawa. Kuma lokacin Abubakar kaga ba za a waske kayan ba. Yau in mu ne, wani mai kuɗin ya ba gwamnatin, in ba a yi sa'a ba wasu a cikin gwamnatin kuma sai su waske kayan sai wani wurin da shi. Masiba kan masiba kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abubuwa to ainihin Usmanu kenan. Hakanan Abdurrahman bin Auf da ire-irensu mawadata na wancan zamanin, haka ‘yan uwa suka yi ta yi, suka riƙa kyauta da dukiyarsu ga fakirai, miskinai, musulmai don su ji daɗi. Ba sa amfani da tsada don su ci riba mai yawa, a'a, ba sa amfani da ita don su ƙara farashi, ba sa amfani da ita don su sai kayan su ɓoye, a'a, suna sayar ma talakawa ne da sauƙi don a rage masu wannan raɗaɗi ɗin. Ba sa amfani da wannan yanayin su yi amfani da shi wajen ƙara farashi hauhawa. Ku ɗauko ɓangaren akhlaq wanda yau yake damun wasu daga cikin 'yan kasuwanmu, ɗabi'a ta amana da riƙon amana, wanda yau yake ya zama shi ma sai ƙalla sai kaɗan a cikin al'ummanmu, yana daga cikin abin da ke jawo wannan bala'in. Wani cikin magabata, babban mashahurin magabaci mai suna Muhammadu ibn Munkadir, Allah ya masa rahama, wata rana yana da kayan sayarwa a shagonsa a kasuwarsa, ya bar yaransa da kayan. Akwai kaya na 10, akwai na 5, ka iya cewa na 5,000 da na 10,000. Mai saye ya zo ya saya, shi bai nan sai yaron shi. Yaron ya sayar ma mai sayan kayan 5,000, ya sayan mai a 10,000. Sai da ya tafi ya dawo ya ce, nawa ka sai da wannan? Ya ce 10,000. Ya ce 10, ya ce abinci ko man wanda ya sayi kayan nan. Aka yi ta nemawa tsawon wuni da ƙyar, sannan ya samu ya same shi. Ya samu ya tambaye, ya ce, kai ne ka sai kaya a wurinmu na 5,000 a matsayin 10,000? Ya ce eh. Ya ce ai na yadda ba komai. Ya ce a'a, in kai kaya da mu ba mu yadda ba, dan ba za mu yadda maka abin da mu in mu ya samu ba za mu yadda ba. Dole kana da zaɓin abu uku: ko dai ka zo yanzu ya zama ka kawo kayan na mu baka kuɗinka, ka kawo ka da 5,000, aka da mana da kamu na 5,000 mu baka 10,000 ka, ko kuma wato mu mayar maka da 10,000 a 5,000, ka riƙe kaya, shikenan kaya a 5,000 yake, ko kuma a'a, ka zo ka aje kayan ka ɗau na 10,000 canjin wancan. Dole sai ka yi ɗayan wannan, in ba haka ba ba mu yadda ba. To ya jama'a, yau ku duba, wani yaron mai shagon so yake ya zo ya ma wani wayo har ma ya ɗauka ƙarin nashi ne, ba na mai shagon ba ne, ba kuma zai mayar da wancan ba. To wannan daga cikin abin da zai gyara mana halin da muke ciki, a koma a waiwaya a ga yanayi na me abin da ake kira amana. Wannan da wannan abin da aka yi mai sai ya tafi yana tamba, waye wancan ne dattijan, waye shi? Aka ce ai shi ne Muhammadu ibn Munkadir. Ya ce au shi ne, la ilaha illallah. Yana mamaki yake cewa ai shi ne dattijan nan wanda in an mana fari muke neman shi yayi roƙi Allah ya ba mu ruwa. Ka duba dan Allah, ɗan kasuwa, amma bawan Allah shi zai istisqai Allah ya ba da ruwa. To yau ya abubuwan mu suka zama? A baka amana ka cinye, a baka ka danne, ka damfara. In ka je kana fira da 'yan kasuwa, ka ji irin damfarar da ake masu, sai ka riƙe hannu ka riƙe baki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a irin wannan yanayin in ya faru, sai mu dawo mu duba. Dole akwai abubuwan da mu ma masu sayan kayan amfanin, mu ma akwai nasihar da ya kamata a yi mana. Idan wannan yanayi ya zo, idan ɗazumin magana lokacin da ake cikin bala'i na rashin tsaro, dole aka rage yawo da tafiye-tafiye. To yanzu ma dole mu dawo mu makan mu faɗa, mu rage saye da sayan abubuwan da amfaninsu ba dole ba ne. Tunda abu ya kai inda ya kai, ba za ka ce kuɗina ne ina ruwanku, a'a, ana cikin wata damuwa. In kana da miliyan 10, za ka iya cefanen miliyan 1 a gidanka a wata da abubuwan da ba wajibi ba. Ka sai na wajibin kila 500,000, 500 ɗin ka zo ka taimaka ma al'umma da ita. Ka ƙyale wannan bukatun naka na ba dole ba, domin Allah ya yi wa kulu wa sharabu wala tusrifu, ku ci ku sha kai ku israfi. Idan ana da Israfi sadda kowa na da shi, to yanzu bai kamata a zo ƙofar gidanka a ga bola gidanka da guntun nama da abinci an ciyo gaba ɗaya an zo an juya a ciki ba. A'a, ne sai a gyara wannan matsalar, ba daidai ba ne. Na biyu, kula da me aulawiyya. In ka je kasuwa ko in ka je shopping center, ka duba me wajibi ka so, me abin da ba wajibi ba ka ƙyale shi, domin an yi bincike, musamman ƙasashen da suke da wadata ɗin, musamman masu halinmu, in sun tafi irin shopping center kamar nan wannan manyan kasuwannin namu na zamani, irin wannan ɗan keken da ake turawa da wannan ɗan kwandon yana gaba, hajiya na baya, duk abin da ta gani ta miƙa hannu ta saka, a cika wannan a tura ta sake jawo wani. Masu bincike sun ce mafi yawan abin da ake sowa a fito da shi kusan 70% ba wajibi ba ne, domin wata cakulet ɗin kawai da za a soma yaron gidan, kuɗin cefanen wani ne, cakulet wanda yaron gidan zai sha, abubuwa za a yi ta sowa tana sakawa, hajiya kenan, shi ko ba ruwan shi, dama kuɗi ne zuwa zai ƙyar a saka a fitar shi kenan da mastercard nashi da sauransu. To ya jama'a, muna cikin wannan bala'in, ka ji tausan wanda bai da shi, ka gaya ma hajiya abin da yake wajibi ta ɗauko ta saka, wanda ba wajibi ba ta haƙura. Al'umma tana cikin damuwa, bai kamata a riƙa cin abin da yake ba wajibi ba. Abu na uku shine mu ɗauki abin da ake ce ma ƙana'a, wadata zuci. Mu ma da ba mu da shi ɗin mu riƙa juriya muna haƙuri. Yawan raki da ihu da rashin godiya ga Allah ba daidai ba ne, domin yanzu duk inda ka zauna mutane za ka ga mutum zai ci aƙalla sau uku, amma da inda ya buɗi baki wayyo wayyo wayyo. Ma'aikata ne an zauna a ofis, masu waye, ihu ihun ya fi godiyar, tare da ana ci ana sha. Kullum ba za ka gode ba sai ka kalli na ƙasa da kai. A al'amuran duniya cewa ake kalli na ƙasa da kai sai ka gode ma Allah, kar ka kalli na sama da kai ba za ka gode ma Allah ba. Kullum kana kallon alhaji wane ga yanda yake, kina kallon hajiya wance ga yadda take, ba za ka gode ma Allah ba. Sai ka kalli na ƙasa da kai, kai ka samu ka ci so uku, idan albashin naka ne kila ka ririta kai ka a wata, in ma bashin ne kaɗan ka ci, to sai ka kalli wanda shi bai da ma aikin yi ɗin. Yasa annabi ya ce ku kalli wanda yake ƙasa da ku, kar ku kalli wanda yake sama da ku, domin wannan shine mafi abin da zai sa ku yi ma Allah godiya, ba za ku yi butulci ba. Al'amarin lahira ne kake kallon wanda yake sama da kai, wane ya fi ni yawan sallah, ya fi ni yawan azumi, ya fi ni, suke ƙoƙari don ka tarar da shi. Ya ƴan uwa, daga cikin nasiha da za mu yi kanmu shine mu zama masu basira da wayo. Kafiran duniya, duniya suka sa gaba, kullum tunani suke ya za su ƙirƙiro kaza. Yau akan waya kaɗai in ka ɗauki waya, kusan duk wata wata biyu sai an modernizing ɗin waya, an fito da wannan sabuwa. Shi kuma wani an jarabce shi da yayi, yana da waya fa zai buga, zai komai da ita, zai duk abin da ake, amma tun da dai wata ta shigo sabuwa, dai da zai kukuta ya sayar ya sai sabuwa sai yayi. Su kuma ba ruwan su mai da kuma haukata da sun yi waccan, gobe a sake wani modernizing din mota ce, waya ce, wace ce, model kaza, mu kullum aiki kenan. Sun mai da mutane mahaukata. Kana da abin da za yi maka amfani ba za ka haƙura da shi ba, sai ka sako fankan nan, sai an sako, sai ka cire na da ka sake sa wasu. Kullum kana nan a canji, maimakon kuɗin kai amfani da su inda za ka gyara lahirarka. To sai mun lura hanyoyin tallace-tallace da ake yanzu, kana buɗe waya kana hawa intanet, abin da za ka fara gani mota ga ta nan tana kamar za ta ma magana, ana maka talla kenan. Gida ga shi nan kamar zai magana, an yi maka hoton shi. To duk wannan kai ya ruɗe ka, duniya ce, in kana kallon wannan ba za ka gode ma Allah ba. Abu na ƙarshe cikin nasiha da za mu yi kanmu shine mu riƙa ƙoƙari duk abin da za mu yi da dukiyarmu mu yi akan abin da Allah ya yarda shine halal. Kar ka ci da dukiyarka wajen haramun, Allah zai tambaye ka, kuma almubazzaranci ne, haramun ne, domin tambayar da za a yi gobe, ya kai ka samu, ya kai ka kashe, tana nan. To wasu an jarabce su da abubuwa na haramun. Haram aure mutum zai yi, kaɗe-kaɗe da bushe-bushe da abubuwan da suke haramun su za su je yi. A sannan bayan haka ya uwa, hanyoyin da za mu bi shine tuba.
Idan mun laifi mun san mun yi, sai mu ce Allah mun tuba, wannan abin da muke ka ja mana tsadan nan, Allah mun tuba ka gafarta mana. Da yanayin da muke na damuwar tsaro ka yaye mana, to ita ma tsadar ba mai yaye mana sai ka ya Allah. Allah ka yaye mana, ka kawo mana sauƙi, ka yi mana rangwame, domin neman gafara da tuba shine babban asasi na dukkan arziki da wadata. Domin haka Allah ya ce ku neme shi gafara. Sannan sai me? Kar mu manta da fakirai kullum, miskinai. Da yadda za ku yi wani ɗan jama'a za ku haɗu, ya ƙungiya ce, wani yanayi ya za a taimaka ma wanda ba su da shi, su kuma marasa shi su riƙa haƙuri, su riƙa ma Allah godiya. Allah ka yi mana jagora, Allah ka taimaki wannan al'umma tamu, Allah ka yaye mana wannan bala'i na tsada, Allah ka kawo mana rahamarka da sauƙinka da rangwame, ka yayyafa tausayi da rahama a zukatan 'yan kasuwanmu, shugabanninmu Allah ka yi masu jagoranci, shugaban ƙasarmu Allah ka ƙara masu lafiya, da dukkan shugabanninmu na ƙasa da na sama duk Allah ya taimake su. Har yau wannan masallaci mai albarka muna ƙara gaya ma 'yan uwa su taya mu yin addu'a ga wanda suke son alkhairi ga wannan masallaci da sauran wannan al'umma tamu. Bawan Allah da ya zo yake ƙoƙarin faɗaɗa wannan masallaci, yake ƙoƙarin a gina shi gini wanda duk inda ka tafi a duniya za a ce e gini ne. Alhamdulillahi muna ma Allah godiya, masu kuɗinmu da gwamnatocinmu sun fara fahimtar fili da za a yi ma musulunci hidima shi ya fi komai akan wani abu na duniya. Wannan shi muke gani a wasu ƙasashen na duniya na musulmi, fili komai tsadar shi za a sallama shi ga aikin musulunci, kuɗi komai yawansu za a narkar da su don gina musulunci. To wannan gashi gwamnati ta bayar, shi kuma zai gina masallaci da makaranta. Shi mai ginawa Allah ya taimake shi ya sa a mizanin shi. Ita gwamnatin da ta baya Allah ya mata jagora. Duk wanda ya taimaka da gwamnatin da fada, dukkan wanda suka taimaka wannan masallaci ya tabbata ga wannan sahaba tamu, Allah ya saka masu da alkhairi. Allah ka ƙara ɗaukaka sahaba, ka ƙara ɗaukaka musulunci, ka ƙara ɗaukaka jama'ar wannan unguwa. Wannan alkhairi da aka shuka Allah ya tabbatar da shi. Allah ya sa mu ga lokacin da za mu shiga mu sallah. Allahumma izal islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Allahumma zalzil al-ardha tahta qadami al-yahudi wan nasara wash-shuyu'iyyin wal mulhidin ومن بايعهم وسالمهم وسار على نهجهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة الإيمان وحببه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان وجعلنا جميعا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.